Alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar. Kuna sauraron mu on Kibla FM, kuma website na Kibla FM www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan, akwai shirye-shirye mu, akwai kuma contact details da za ku yi ku ɗauka ku yi kira Kibla FM a in wani tambaya ne a shigo da shi, wani karin bayani kuma a shigo da shi. Again, website na Kibla FM www.kiblafm.com. Wato wannan very short discussion ne, wato wani maganan da za mu yi domin mu fadakar da junanmu, sannan kuma mu gane aim and mission cikin, more especially wasu maluma su ji tsoron Allah da cikin shanin da wanda suke yi. Gabanin mu ci gaba da wato wannan discussion, Malam Ibrahim Adamu, muna maka sallama na musulunci kuma na mutanen janna, muna ce maka salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Fuadu Umar, ina maka fatan alkhairi da kai da iyalanka da abokan aikinka da masu bibiyar gidan wannan rediyo mai albarka a koda yaushe.
Mun gode maka, Malam Ibrahim Adam. Wato kamar da wasu za su gan an rubuta, sun ga an rubuta title ya ce wai malamin Izala Kaduna ya so Kibla FM ta taimaka masa ya zage Gumi. Wannan Gumin kuma muna nuna wato Dr. Ahmed Gumi da kuma indirectly kuma Sheikh Abubakar Gumi. Da wasu sai su yi mamaki su ce Malamin Izala ya zo ya bukaci wannan taimako.
Babban magana.
Shan ce eh, yes, kuma ba shi kawai ba, an samu severally maluma bangarori daban-daban sukan try su samu irin wanga anya domin su cima junansu mutunci, domin su kwaba ma junansu laka, domin su yi a ce dai suna yaki, su samu jama'a, su samu crowd. Kuma wanga ba dawa ba ne, wanga ba kira saboda Allah ba ne, ba kira saboda wato addinin musulunci ba ne. Manzan Allah bai yi haka nan ba. Wannan mun zo da su ɗaya bayan ɗaya, amma yau za mu tackle wani malamin na Izala daga Kaduna, Nigeria. Wani kwanaki ko ce watanni da ya wuce, kusan shekara, muka zo muka gayyace Dr. Ahmed Gumi da yake ga Sheikh Mahmud Gumi, Allah ya mishi rahma. Da muka gayyace shi muka ce ya zo ya yi muna bayani kan wasu tambayoyin da za a mishi da sauransu. Bawan Allah ya ce ba laifi ya yi, a gwada mishi lokacin da za a yi wannan shiri. Muka ba shi lokacin da za yi. To da muka ba shi lokacin da za yi, muna nan she muka samu kira daga wurin wani malamin Izala, Kaduna yake, ya san kanshi. Ya kira Kibla FM. Ya ce ma Kibla FM, shi wannan mutumin ga yana neman shi ya jima su yi mukabala, amma bai samu su ba su ba shi dama. Kuma in ya na mun ya bi kuma suna son ya fito su yi mukabalan, she yaran Dr. Ahmed su ce mashi kaman shi karatun shi bai kai inda Dr. Gumin zai yi, wato Dr. Ahmed zai yi mukabala da shi ba. Sai ya mishi daɗi kamar yanzu Kibla FM mun samo shi ya zo Kibla FM, ce sa mu ba shi dama ya zo ya ci uban shi. Kun ji Hausan? Mu ba shi dama mu taimaka mishi ranan da Dr. Ahmed zai zo ya yi maganan nan, yana so mu ba shi dama ya shigo ya ci uban shi. To wannan kalman da ya use da niyan da ya doki da yanda yake magaganu, muka gan kamar no, malamin ga ba daidai ba ne abin da kake so a yi makan gaba. Abin da kake nema a yi makan ga, sharri kake so a taimaka maka ka kulla, kuma makirci ne kake neman Kibla FM mu taimaka maka ka yi. Naga kaman ba daidai ba ne. In muka yi haka nan mun ci hakkin Dr. Ahmed. In muka yi haka nan mun ci hakkin shi, domin me? Shi ya zo innocent, ya san dai zo yi karatu ne, amma gashi ka biyo ta kasa, kai malamin Izala wanda kace kana yin sunna saboda manzon Allah, saboda Allah, Sunnan manzo Allah kace kana yin kuma saboda Allah. Ka zo kana bukatan a yi maka iri wanga abin. A tanye ka kai makirci, ka set ma Dr. Ahmed trap kan Kibla FM, kuma ka nemi a baka dama in ya zo ka shigo kan air ka biyo shi ka ci uban shi. Wanga kalima ku min gafara. Ina faɗi wani domin a kara gane wa'anga miyagun malumma, wa'inda yake ba saboda Allah suke yi ba, wanda yake suna pretend in public kamar they clean, amma irin requesting da suke yi underground na evil yana da yawa. To da shi wannan malamin gaskiya muka hana shi wanga request, muka ganka makirci kake so a yi a tanje ka yi nan. Domin da ya ce yana so mu taimaka mishi ranar nan ya shigo ya zo ya ci uban Dr. Ahmed. Shi na hankali ne buga na tambaya kaman, hey, shin uban Dr. Ahmed da ka faɗi nan ba shi ne wannan babban malami mu, babban bawan Allah da ya kira shi Sheikh, wato Abubakar Gumi ba? Da na je na confirm aka ce mini eh, shi ne. Shi na ce kai, malamin ga kana da ban tsoro. Don wannan Dr. Gumin, duk malumman Najeriya wanda ba su ma akida ɗaya da shi suna girmama shi. Shi Sheikh Gumi, Abubakar Gumi, duk malumman Najeriya wanda ma ba akidan su ɗaya ba suna girmama shi, suna respecting shi. Amma duk wanda ka zo kana magana ta kasa, kana gamawa da sunan shi cikin, amma ka fito jama'a kuma sai kana pretend other way, kai, wannan ba da mu za yi ba. Kibla FM ba mu yi wannan abin nan. Naka ne in yayi magana, in maganan bai yi maka ba, tun da su sun ce ba su mukabalan da kai, ba dole ba ne. Ba dole ba ne. In yayi magana, in kana kaman wani hadisi ko ayoyin da ya karanta ba daidai ba ne, an ba ka kuma dama ka zo ka warware abin nan. Sai shi na gwada kaman wato wanga chances kenan, anyan shi ya buɗe domin ya samo Dr. Ahmed Gumi nan kan Kibla FM, ya zo ya sake mishi ya ci uban shi kamar da ya faɗi. Wance da mo yake faɗi wannan magana, da wannan mo kuma jiki nake rawa wannan kamar kai, wani irin niyya malamin ga kake da shi? Abin da kake faɗi wanga ba daidai ba ne. Hurucin da ke fito bakin kan ga ba daidai ba ne. Kuma wannan bawan Allah Dr., wato Sheikh Abubakar Gumi nan babban bawan Allah ne da yake ya yi ma addini aiki, ya yi hidima, ya wuce Darussalam. Ba gama maganan shi, komin fushin da zaka yi da abin da kake son kai ma Dr. Ahmed, kar ka bar gamawa da sunan shi ciki. Bai yi ba. Domin ni inda ya kara bani tsoro kenan. Da na ga yadda yake gamawa da sunan shi yake neman a taimaka mishi yi wannan abin. Muka ce no way, Kibla FM ba mu yadda a yi wannan makirci ta kasa da mu. Muka yi haka ne mun ci hakkin Dr. Ahmed. To ranar shirin ya kai, muka reject callin shi malamin ga ya kira ranar da ya kai kusan 700. Wani namba kuma daban kuma ya kira wurin nan kuma kamar 200. In ka gama ya kira ya kai 900. Malami ɗaya ya kira ranar nan da muke tare da Dr. Ahmed. Wannan kira kuma duka 900 ba mu shigo da ko ɗaya ba. Domin me? Ya tun ya gaya muna abin da yake son ya shigo ya zo ya yi. To nan, as a responsible media, mun san kaman muka kuskura, muka ba wannan malamin ga wannan daman nan. Abin da zai zo duba na daudan nan kila mun da mun sani. Do ya tu ya gaya muna intention shi, ya gaya muna abin da yake so ya yi. Sai muka kuma fahimta kuma ka yana so ya yi ne domin wanda suke bin bayan shi su ji daɗi su ce yana yaki, yana fada. Shi abin da yake suna yake nema, suna ne. Muka ce ba da mu ba. To da aka gama wannan shirin nan, shi malami guda gudan ga, wannan lokaci akwai wani ma'aikacin Kibla FM. Shi malamin ya samu labari kamar shi wannan mutumin nan Izala ne shi kuma. Shi daga nan ya je nemo shi suna magana. Ya kawo mishi maganganu daban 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 daban, ya ce mishi kaman, hey, ka yi hankali da wannan mutanen nan. Ya ce suwa? Wai su Kibla FM, ka yi hankali da su. Domin ba su son gaskiya, ba musulunci suke so ba, Yahudawa ne, kuma Yahudawa ke ba su kuɗi suke kaza kaza. Domin fushin da ya yi kamar an hana shi abin da makircin da yake so ya shirya nan. Shi je ce wani da kaina ni Fuad Umar, ya ce wani da kainan nan ya je ya samu labari ma an ce Mata na baturiya ne. Dukan shi na ciki, ya ce wai gudu ne, careful. To muna nan kuma sai ya kuma kira Kibla FM. Shi malami guda gudan ga ya ce wasu bincike sun gan kaman yaran Dr. Ahmed, ranar da aka yi shiri kan Kibla FM nan, sun zo cikin wayan shi, sun saka mishi wani abu cikin waya ne, shi yasa kiran shi bai shigo ba. Ana nan kuma shi sake magana kuma ya ce a an ce mishi Kibla FM muka hana shi shigowa. Na ce eh, haka nan ne, domin farkon nan mun so mu ɓoye mishi, kar mu bari ya sani karara ka ba mu muka hana shi shigowa, domin a kiyaye wannan makircin da yake so ya yi nan. Domin ka ce za ka zo ka ci uban Dr. Ahmed, shine kuma Sheikh Abubakar Gumi. Kibla FM muna respecting shi, shi yasa ba abin da za mu baka dama ka zo ka yi wannan abin ba ne. To daga nan malamin gaiso matalla yana yawo yana gama mutane kaman mutanen ga Yahudawa ne, mutanen ga mutanen banza ne, amma bai gaya musu abin da ya zo ya bukace aka rejecting shi, ya sa shi cikin wannan bakin ciki. Kaga wanga malami example kenan ɗaya, shi ce wai yana yin ahalus sunna, amma tsakanin mutum da Allah wanda kake son gaskiya, wanga suna ne ba sunna ba ne. Wanga abin da ake ba sunna ba ne. Ana yin abu ne domin a record wani video na minti 1, 2, a samu wani like ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, a samu wani ya san su su suna. That is it. Mai shi kuma ya samu ya kafa wani WhatsApp group, yana wani dabara dabara wurin nan, bai zuwa ya nemi sana'a ya yi domin ya samu ‘ya'yan mutane yana ci yana sha a jikinsu. That is the whole thing. Da mai shi ya samu, kamar misali da ya zo yana bukatan ya zo a taimaka mishi ya yi wannan makircin nan, inda an taimaka mishi ya yi ne, da shi ta talla ya ce kamar a ya samu Dr. Ahmed, a ya sami shi ya yi mishi kaza, ya ce ya yi kaza, ana same shi. Yanzu sha ce suwa suka taimaka mishi ya yi? Sha ce Kibla FM. Kaga nan mun wuce inda shi malamin da yake tsamani, tunanin shi na bayan nisa, ya koma ya je doki hankalin da Allah ya bashi nan, ya koma ya bar shi bayan nisa, domin inda yanda za su ta yin dawa ke ga sun fail, bai zuwa ko ina. Wani ka samu wani view, wani 100 views, ka samu wani like ɗaya, biyu, uku, ko wani ya zo ya ce kamar ai a malam kaza yana da bai tsoro abu, malam kaza yana da zuciya. Ba shi ba ne jama'a, ba shi ba ne. Ka yi abin saboda Allah. Kuma wanga behavior yana da ban tsoro. Ka gan wani malami ya zo zauna ga Kuranai gaban shi, ga littattafan hadisai, yana maka wasu suna yin saboda Allah ne, su kazan karya suke yi. Yana neman shi ma abinci ne kasuwa, bai yin sana'a, kasuwa suke nema. To kagan yanda ya zo ya use Sheikh Abubakar Gumi, ya so ya bi shi cin kabari, ya ci mutuncin shi, don ya ce zai zo ci uban Dr. Ahmed. Wane ne uban Dr. Ahmed nan? Malam Ibrahim Adamu, kila ba Sheikh Abubakar Gumi ba ne, inda shi ne kuma muna jin bakinka na minti 2, 3, 4 ko 5. Malam Ibrahim Adamu on Kibla FM. Muje.
To alhamdulillah. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Bismillahir rahmanir rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa masu saurare mu a wannan lokaci, ina muku sallama karo na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Malam Fuadu Umar, ba ma gajiya da yadda yi muku fata da addu'a alkhairi. Allah shi saka muku da alkhairi. Allah shi ɗaukaka ku, albarka alƙur'ani, shi muku maganin makiya na kusa da na nesa, albarka alƙur'ani.
Amin.
To gaskiya wannan abu, wato na yi mamaki sosai da ka faɗi cewar malami ne na Izala kuma ya faɗi wannan magana. Wanda wannan bawan Allah ni a guri na uba ne ko kuma in ce kaka. Saboda babu magana aƙida, mu abin da aƙidan muke karantar da mu, malami kowane iri ne, ba bambancin aƙida, muna girmama shi, muna mutunta shi. Kai Malam Fa'adu, ni ba wai malami wanda yake matsayin musulmi ba ko fasto matsayin shi kirista, ina girmama shi saboda mai Na san yana da ilimi, matsawar zai yi amfani da ilimin nan, kowa zai zauna da kowa lafiya.
Na'am.
To saboda haka ga wannan bawan Allah, da farko muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma wannan bawan Allah, kamar yadda ka faɗa, lalle ni kaina iya sani abin da na sani, Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya ƙara albarka a cikin zuri'arsa.
Amin ya Rab.
Uba ne ga shi Dr. Muhammadu Abubakar Gumi.
Na'am.
Mahaifin shi ne. Kuma wannan bawan Allah ya yi wa musulunci aiki gaskiya da gaskiya. Gaskiya da gaskiya. Duk wanda zai bayar da shaida shi, inda mutum zai yi adalci, to zai tabbatar cewar lalle ya tsaya ya yi wa musulunci aiki iya fahimtar shi bakin gaskiyar shi. To saboda haka kaga kenan ashe idan misali aka ɗauki wani yanzu wanda yake tunanin ɗa ne shi ga Izala, to kaga dole zai zama wannan shi ne mahaifin shi ko ya zama kakan shi. To ashe kuwa zai yiwu har mutum ya zo ya furta wannan mummunan magana. Kuma idan ka duba, Malam Fu'adu, idan ka dubi mafi yawancin malamai yanzu, wallahi tallahi Malam Fu'adu, suna ƙarƙashin wannan ayar da Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alu. Zaka ga abin da suke faɗa a baki daban, abin da suke aikatawa daban. Mafi akasari mutum malami zai iya zuwa mumbari ya yi karatu, kusan duk abin da ya faɗa ƙarya ne, mafi akasarin su ƙarya ne, shi bai aikata shi. Malam Fu'adu, an kai lokacin yanzu wasu mumbarin wa'azinsu bai da bambanci da sitidiyo wannan na mawaƙa. Wallahi tallahi wasu da dama bai da bambanci da wannan. Saboda mi? Wato za ka ga ba musuluncin aka sa gaba akan yi wa aiki ba. Kusan ma za ka ga wani ba ma aƙida ba, a'a, an dawo faɗan kai ne. Saboda za ka ga kusan kowanne malamai za ka ga suna da 'yan koransu ɓangaren social media da kuma ɓangaren guraren karatu. Za ka ga suna tura su, suna zuwa suna ɗauko masu rahoto me aka tattauna. Da zaran an yi magana, wannan abin da kowa ya sani ne, Malam Fu'adu, da zaran an yi magana wacce ta shafe shi, zai zo yana dawowa dama zai neme shi, yaya, zai ce mala akwai labari, ai yau kaza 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 kaza. Wallahi Malam Fu'adu, Allah Allah yake gobe ta yi. Kana tarawa za ka ji ya radi ga wancan. Sai ka rinka mamaki wai ya aka ya je gurin ne. To yan kore gare su, idan ɓangaren social media ne haka ne. Shin wannan duk wanda ke yin wannan, in misali a ce ni ne nake yin wannan, to zan kira kaina akan yi wa mai yi wa addinin musulunci aiki?
Son suna, son suna kawai ne. Abin da na fahimce kenan, Malam Ibrahim Adamu, domin ka duba kuma
Kawai wai sai ka ɗauka wai cin zarafin ɗan uwanka. Ni abin da ma ke bani mamaki, idan yau na zo ina cin mutuncin ka, ina cin zarafin ka, Malam Fu'adu, ni meye riba ta?
Eh, me shi ya samu dai wani fame, don akwai wasu matasan da ya tara su bayan shi da za su ce kaman kai, malamin gan yana fada, ai yana da zuciya, bai tsoron kowa, shi ya taba gayi ka. Shi abin da yake so kenan, domin ya same su kuma bayan sallar magriba, in manyan maluma suka kare karatu, shi mai tattara su ya ce wai shi malami ne, yana kara musu karatu.
Ya tattara jahilai ba da an yi magana, an yi magana kawai su yi kabara.
Eh, kabara. Amma duk abin da ya zo yana buƙatar wani Kibla FM. Shi wannan malami guda gudan da muka kira shi na farko ya zo muka yi tattaunawa da shi a Kibla FM, ya zo na biyu, na uku da ya ga mun kawo wani malami daban, wallahi malamin nan kuma malamin Izala ne, yana Zaria. Shi wannan malamin Izalan da ya zo ya neme ya yi ma a tanye shi, ya yi ma ya ci mutuncin Sheikh Abubakar Gumi da Dr. Gumi. Shi wannan malamin guda gudan ya kira ni, yake ce mini kaman kai, da mun sani ba mu kawo wannan malamin nan ba. Ya sunan malamin nan? To zan ba ku hint. Malamin da lokacin muka kira shi daga Zaria ya zo wannan program na, sunan program nan Lashe Lashe. Sunan taken program da muka kan Kibla kenan, Lashe Lashe. To wannan lokaci ya ce wai da mun sani ba mu kira shi ba, shi ba kowa ba ne, ba wani babban malami ba ne, ba kaza ba ne. Na ce oh, amma an ce muna wato shi kuma doctor ne, ya karatu ciwon ga, oh, ba kowa ba ne da sauransu. Ana nan washe gari, shi wannan malamin guda gudan Ya kawo ma Kibla FM wani shawara. Ya ce ma Kibla FM kaman shi Najeriya yake, ya san kowane malami Najeriya, kowane malamin da muka niyya za mu kawo shi, mu shawarce shi, shi ya ba mu shawarar kirki, malamin ya dace a kawo shi, malamin kirki ƙwarai ne, ya sa Alkur'ani, ya sa hadisi, ya yi kaza.
Na ƙungiyar su koko ba na ƙungiyar su ba?
Kowane malami shi dai a gaya mishi. Shi na ce, "Hey malam, ka saya nan, ka saya nan. Kibla FM independent ne fa. Bangarorin musulmai nan duka, Kibla FM kowane welcome. Ba wani akida ɗaya ya kawo a ce wai shikenan sauran nan shat ba. Kowa ya kawo littafin shi, a zo a yi karatu. Abin da aka sha bamban, an zo a yi karatu kan abin nan, a kawo fact inda bai maka ba ne, wange kawo nashi. Na zo ina faɗi mishi ma magana wani lokaci da yake ban son abu ta yi zafi, shin sa ma wasa ciki, ka gane ko? Domin dai a fahimci juna, kada saɓani kamar wani yaki ake yin. A'a, amma shin nan shi yana son suna ne, shi yana son position, yana son post, yana so ya zama shi ne kaman a ce. Na ce mishi, "No, wannan wuri na baka no management in Kibla FM su suke yin wannan aiki. Kai in an kira ka ne aka ba kana da wani magana ne, ka zo ka faɗi. Amma ka ce wai a baka shawara ka gwada wani da wani na za kawo wani, ko ka kira mu ka ce mana wani da aka kawo shi ne zuku ne, ba malami ba ne. Kai me kake yin ga wangan ga aikin sunna kake yin nan, aikin malanta kake yin ga tsakaninka da Allah?" Wanga malumman nan su ji tsoron Allah. Kuma Dr. Gumi da ka ce za ka zo ka ci uban shi nan, tambayan da kowa zai maka, wane ne uban Dr. Gumi don Allah? Shine Sheikh Abubakar Gumi. Yau wannan maganar da ya faɗi da kunni na ya ji, wallahi tsakanin da Allah na firgita, na firgita da yi wannan maganar nan, domin shi na ce kaman kai, wannan bawan Allah Dr. Wato Sheikh Ahmed Gumi, baban Dr. Ahmed, Dr. Sheikh Abubakar Gumi da shi kake maganan nan. Sai na ji tsoron wannan malamin ga. Amma in ya fito kuma washe garin zai yi magana, malam ce sake halishin shi ya yi kaman kaza kaza. Tun wannan lokacin nan wannan malami ya shiga wani aiki, wato da ya ji za mu kawo malam kaza ya zo ya yi magana Kibla FM, inda ya san malamin ƙungiyar shi ne, shi kira shi, shi ce mishi kaman, "Hey, Kibla FM nan wato a Yahudawa ne."
Yahudawa ne.
Eh, Yahudawa ne fa, ka guje su, kaka yi alaka da su, Yahudawa ke ba su kuɗi suke aikin su. Abin da sauran na yi kenan. Har ya zo to da bai da kunya, ya zo wurin wani bawan Allah wanda yake yana da fili da Kibla FM, da ya bawan Allah ya mamaki kan me yasa malami kake yin hakan ga, wai guje mu, Yahudawa ne. Amma bai gaya mishi abin da ya zo bukace, aka rejecting shi, aka ce mishi makirci ne, bai da kyau, ba musulunci ba ne abin da kake nan, ka ji tsoron Allah. Shi yasa yanzu the easiest way wanga maluma suke aiki ne, in suka zo ka tanye su su yi makirci ko ka tanye su su ci mutuncin wani domin su samu sunan, ka hana, to ka zama ba Yahude immediately, ka zama ba Yahude. Za a yi talla da kai ne, wani ba Yahude ne, su suke ba shi kuɗi, suke alakansu daga wannan tasha kaza kaza kaza. Amma kai ka zo ka buƙaci wani abin da yake bai da kyau, muka hana ka. Ka gani, aka hana ka, ka ce maka kaman kowane ɓangare a yi justice, a ajiye maudu, kowai kawo littafin shi a karanta, a gane gaskiya, masu saurare su auna inda gaskiya yake, shi kenan gama bin nan. Amma a zo ana ci da ci uban wani kamar yadda kake son kana yi, ba shi ba no. Kibla FM mu accept wannan. Kibla FM ba accept wannan. Ana son ka kawo Alkur'ani, ka kawo hadisanka, ka zo ka aje. Amma ka zo ka ci uban mutane, ka zo ka nemi ta kasa a tanye ka kai makirci, a wannan ba mu yi wannan abin nan. In an hana ka kuma, sai ka soma yawo kira a malam, mun ji zaka je ka yi bayani Kibla FM, Yahudawa ne fa malam, Yahudawa ne, eh, ka kiyaye su. Amma ka ga malam gaskiya, kamar ka zo ka kulla magawa shari, aka hana ka. Allah jikan wato Sheikh Abubakar Gumi, Allah jikan shi, eh, mishi rahma.
Amin.
Kuma irin wanga maluma, Allah sa su sake su bari, Allah sa su sake su bari.
Amin. Amin.
Ka su bi wato domin a san su kan social media suna wallafa karya da kage, suna wurgawa, ka su yi wannan abin nan.
Amin.
Listen, malamin, in yau ka tashi ka kafa wani YouTube channel, kana neman mutane a zo a yi maka, kana neman support, kana neman kowane sati ka zo da fi sabilillah, ka ce a kawo kuɗi, za ku gina wani rijiya, za ku kaza, ba sai ka gama da karya da makirci ba. Kada yi abin nan clean, karanta littafin nan, Alkurani, ka kawo magana manzo Allah faɗi, Allah ya taimake ka.
Amma in dai zaka gama da yau ka je ka kawo sunan wani, ka zo ka aje cikin, ka mishi kariya, ka yi rantsuwa, ka yi makirci, ka kawo wanga ba Yahude ne, Yahudawa ne, ka yi makirci, saboda duka domin ka samu wani view kaɗan, wani addu'a yi kallon ka kaɗan na YouTube da Facebook, amma wani subscribe a wani like, malam, ka mutu, ka mutu. Ka ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku mutu. Wanga abin dukkan aka ce tsakaninka da Allah cikin kabari, cikin kabarinka aka ce kawo naka hujja da dalili, ka ga yadda kai ma wani, billahi lazi bai da shi, bai da shi. Malam Ibrahim Adamu, bai da shi. To yau ka san baka da shi, baka tsoro wannan lokacin da zaka kwanta cikin kabarin nan, da ka san kamar abin da zaka fadan ga baka da shi, tun da baka da hujjan nan kaka faɗi. Na Malam Ibrahim Adamu.
Ka san ai na sha irin wannan maganganun, Malam Fuadi. In ka duba abin da ke ba mu wahala, yanke hukunci a cikin jahilci. Mutumin da baka san shi ba, baka da wani tarihi akan shi, kawai sai in zo in hakikance in nuna ma duniya ga wani abu haka abin shike, alhali kuma abin da zan zo in yi faɗa a cikin 10 in aka yi bincike ba za a samu ɗaya ba. To wannan abin shine ke ba mu wahala. Shi kuma ko da yaushe musulunci yana gargaɗinmu, yana mama hannunmu mai kafaɗa akan yanke hukunci akan waiwai. Inda za ka gane wannan, ka duba a hukuncin zina. Ka duba, saboda nan za ka gane cewar Allah ya yi wa ɗan adam daraja, ya girmama shi, ya mutunta shi. Saboda kare mutuncin shi ne, abu ne mai wahala a ce zina sai an zo an haɗa mutumin nan huɗu, abu ne mai wahala. Menene? Saboda kare mutuncin ɗan adam. To amma ya kasance a ce wai kai ko da yaushe abin da Allah ya girmama ya mutunta shi, kai shi ne za ka sa ko da yaushe cin mutuncin shi da cin zarafin shi. Anya ko mutum zai gama lafiya?
Too bad.
To wannan matsalar ita ce ke damun mu, ita ce ke damun mu. Dole so ake wai yau a ce ni ne, komi a ce sai ni, komi a ce sai ni. Wani kuma ɗaukakan nan, ni ban ƙoƙarin neman gindin zama gurin Allah, a'a, sai mutane. A yaba ni a ce kai wane wane, kai wane ai yana, ai wane dan bala'i ne, ai kamar yadda ka faɗa, ai wane bai da tsoro, wane da ilimi. To idan har aka yi wannan, shine sakamako na fa kawai. Wanda nike yin abun domin shi, ban ƙoƙarin samun gindin zama gurin shi.
Na'am.
Kaga babu wata riba.
Sheikh Gumi da Abubakar Gumi rahimahullah, Allah ya mishi rahma. Kaga wannan bawan Allah.
Amin.
Sai na tambaye shi malamin Kaduna ga wanda yake shi kuma Izala ne, na ce mishi kamar ba wannan bawan Allah babban malamin nan ba shi ne wanda ya yi wanga hidiman nan duka da yau wasu ku kuka ci amfanin shi nan ba? Shi ce mini eh, abin nan ba a maganan nan gaskiya ga yanda yake, akwai wanda yake kuma su ba su yi aiki na, amma dai shi dan shi nan yana da wani akidan shi ma ne daban ma ne yayi, ba izalan yake yin ba. Na ce duka mu ba ruwan mu, mu ba ruwan mu, ka aje wannan abin nan gefe, ka yi karatu.
Ai da ka bincika, mafi akasari bayan rasuwar shi Sheikh Abubakar Gumi ne ya ma shiga Izala. Da ka bincika sai ka samu wannan.
Ka gani, shi da ce mishi kaman malumma izala da yawa da suke wato cikin Najeriya nan, akwai manyan-manyan bayan Allah, su Dr. Jalingo suna wazi, ana wazi wato na aje maka ga sunan Dr. Ahmed daga son shi Kano yana wazi, ka ji wazi hankalin ka kwanta don ka ji magana Allah da magana manzon Allah. Ba zuwa kawo wani a ci mutunci a kara mishi wani kage da kariya ba yi. To yanzu ga wanga ka duba wanda suke yi wannan ababen ganna, irin sabon zuwan nan ne da yake sun bayyana wani 2 3 4 years ago, suna neman suna su ma san su, ka gane ko? A samu ana kawo a fi sabilillah nana basu, domin mai shi da ya kare wani magana kan social media, wata bai wuce bai zo ya ce muku ana neman kuɗi a sai bob masallaci, ana neman kuɗi a yi kaza, duka dai sha'anin kuɗi kuɗi ya biyo, ana neman kuɗi a yi kaza, an kama wasu marayu daga wani kauye, kauyen nan ya yi bincike an ce musu kamar yana bayan Lagos ne wurin marayun suke. To yanzu yana neman ya karɓi kuɗin mutane daga Kano, an tashi a jiya nemo wannan marayun nan daga bayan Lagos nan, a sai musu abinci da lemu su sha. Subhanallah. Ka gane ku? Subhanallah. Bai yi ba, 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 bai yi ba. Eh, bai yi ba, bai yi ba.
Allah sa irin wanga maluma su sake su bari. Kuma abin da ke da cin rai kuma ne shine me, ka gan suna da wato wani behavior ne da yake suna son suna ne, suna suke bukata, ka gane? To wannan sunan kuma kana bukata, ba sai ka yi wato ka yi kage da karya ba. Ka yi saboda Allah, saboda Allah ya kamata ka yi. Allah, inda kana yin saboda Allah ya
To ai ɗaukaka ta Allah ce, shi ke bayar da ita, ya ce gaba ɗaya ta ɗaukaka tashi ce. Su wa'yancan da suka yi suna, Malam Fu'adu, me ya kawo sunan nasu? Allah suka sa da addinin nashi a gaba. Ko me za su yi, suna yi su bakin gaskiya su suke domin Allah. Dalilin wannan ne Allah ba su ɗaukaka, ba su suka nema ba, saboda sun sadaukar da rayuwarsu akan yi wa addinin Musulunci aiki gaskiya da gaskiya, Allah ba su wannan matsayin. Ba wai da cin zarafi da cin mutunci ba.
Gaskiya ne. Mun doki wani call ɗaya ko biyu, wanda kuke sauraron mu a yanzu nan, in kana da wani magana da zaka faɗi ko zaki faɗi, mun doki ɗaya ko biyu a yi magana na minti 1, ya so mu aje wannan guntun shiri ne. Kuma it's too bad, yana da too bad. Mutum kana neman duba, shi yasa nake fadiwa kowane lokaci, malumman ga su je sana'a suna ji, domin kagin ka samu sana'a kana yi, wallahi ba sai ka je kama wani kaji a zuwa maka kabbara na kar kana cire maka fi sabilillah na baka ba, ka ci ka sha, domin kana zuwa kai zufanka. Ba sai ka zo ka zana kana batun fi sabilillah, fi sabilillah, no. Shi yasa ka yi adalci, ka yi ma kanka gaskiya, ka yi ma al'umma gaskiya. Amma malamin da ya shiga gonan fi sabilillah, fi sabilillah, bai sana'a. Kuma muka ce sana'an nan ba wai a baka kuɗin talakawa da marayu ka je ka sai wani daki ɗaya, ka gina wani daki ɗaya, ka doki ka ba da a haya, kana karɓan kuɗin kowane wata, kana biyan buƙata, ka ce ka buɗe wani business yana kan, ba wannan ba, wannan ma haramun ne. Je ka yi zufanka, ka samu abin da za ka samu, komin ka dan shi, komin ka dan shi, in Allah ya sa albarka, ya fi maka da alkhairi. Amma wanga wato ku kwaba ma junan ku kashi, ku yi ma junan ku kage, ku ta yi ma junan ku sharri, domin kai kuma a san ka, domin a ce ka je ka ja da wani babban malami, a ka mishi kaza. Abin da yake buƙata ke nau, su ci ma wannan malumman mutunci, su doki wannan su yi tallan kansu da shi, kamar ana kada da wani kaza, mun kada da shi. Ka gane, akwai wani malami na nan, wasu maluman da yake suna da ilimi, Allah ya ba su ilimi, amma suna nan cikin Nigeria, suna nan Ghana, suna nan Niger, ba san sunan su duniya ba. Wanga maluman nan ba taba su, domin ka taba shi ba sanin ka. Ka fahimce ni? Ana neman wanda yake sunan shi ya wasu duniya, shi ya suke so su taba. Ka gani? Kuma mutum da yake kana nan kuma cikin wani lungun ka ba san duniya ba, ji sunan ka ba, ka kuma ba taba ka, suna neman wanda yake duniya an san da muryar shi, sai ka gan kama a doko ka zo a maka kage, a maka sharri. Malam na ka da shi wani YouTube na ka mutu ka bar shi, Facebook ka mutu ka bar shi, ka yi kwadan wannan abin na domin a maka tabe. Kuma abin da ke da another interesting part.